Ok, to yanzu kana ji? Yanzu kaga za mu fara kenan. In ka buɗe AutoCAD ɗinka, ka buɗe shi haka, ka gane? Ka buɗe shi haka. Abin da ya sa na ce ma 2010 ya fi sauƙi shine, to kaga za ka ga abubuwanka complete, abubuwan da kake buƙata, ba sai ka tafi kana nemo shi ba. Yanzu zan fara da lines ɗin ne. Zan fara da wayannan gefen. Wayannan gefen ana kiransu drawing tools. Ka gane? Drawing tools, duk abin da za ka yi zane da su, ta nan gefen za ka zo ka yi su. Nan gefen kuma, ta nan gurin, ana kiransa modifying tools. Modify, in za ka gyara abu ko za ka goge abu ko za ka ɗan matsar da abu, nan gefen za ka zo a 2010. Ka gane? To farko, in baya haka ma, in baya haka, ka zo nan gurin, ka zo nan gurin, za ka ga nan ƙasa, za ka ga AutoCAD Classic. Ka gane? Za ka ga AutoCAD Classic a nan ƙasa. To nan za ka zo ka no, za ka taɓa nan gurin, wani abu da aka sa kamar setting ta nan gurin. Akwai, za ka gan shi daidai nan gurin, za ka gan shi kamar setting. In ka shiga, za ka ga daban-daban, AutoCAD daban-daban. Za ka ga 3D and annotation, 2D drafting and annotation, waye waye, 3D modeling. To ka sa shi a AutoCAD Classic, ya fi daɗi. Akwai AutoCAD Classic, ka sa shi, ya fi daɗi. Akwai abin recording a gurin ne yanzu, so bana so in na taɓa shi sai dai ya yi pause, ya rufe abin, ba zan iya amfani da shi ba. Ok, ina zuwa, bari in gani. Ok, ba zai dai dawo ta nan gefen ba. To ka dai gani, wannan su ne drawing tools, wannan su ne modifying tools. Ka gane ai? To bari in gaya ma amfanin su ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine line. For example, ka ɗauko haka, za ka zana layi. Kaga layin ka is not straight ko? To za ka iya danna F8 ko ka zo nan ka kashe auto mode. Kaga line ɗinka is straight yanzu. Za ka na bashi dimension, let's say 4000, ka sa enter, ka bashi dimension ta ina kake so yayi. Kaga ka yayi nan, ka bashi wani dimension 4000, enter, ka bashi wani direction, ka sa abin da kake so, let's say wannan ma 4000, enter. Sai ka rufe shi a nan. Is either ka rufe shi haka, za ga ya sa ma wannan box ɗin. In bai sa ma ba, duk zan nuna ma da yadda za a fitar da su. To kaga yanzu zanen nan, page ɗin nan ya mishi kaɗan. Ka gane? Page ɗin ya mishi kaɗan. Kaga ina zooming out ma ya ƙi tafiya. In ka zooming in kuma, ka daina ganin zanen saboda page ɗin ya yi kaɗan. Shi yasa. To yanzu abin da ya kamata dama, kana buɗe AutoCAD ɗinka, abin da zaka fara yi, ka setting ɗin page. Ka gane? Ka setting ɗin page. Za ka zo nan format, ka zo can ƙasa drawing limit. In ka zo drawing limit, ka sa 0 comma, sai ka sa wani 0, sai ka sa enter. To yana cewa specify upper right corner. Wani size ɗin paper kake so? Za ka iya sa 200,000, 200,000 comma 200,000, 200 ya cika, 200,000 comma 200,000. Ok, sai ka sa Z, enter, letter Z, sai ka sa A, enter, letter A. Kaga zanen mu yadda ya koma? Ka gani, yanzu ya yi balance kenan. Kaga page ɗin ya yi girma. Yanzu bari mu sake yin abin da muka yi ɗazu. 4000 ko? 4000, enter. Kaga shi ɗan ƙarami ko? 4000, enter. To yanzu ya yi zane guda 100 a nan gurin, bai cika ba. Ok, 4000, 4000, enter, 4000. Ko kuma ka zooming ɗin shi, in ba sai ka sa 4000 ɗin ba. Ka gane? In ka zooming ɗin shi kawai, ka ɗauko wannan ɗinka, wannan box ɗin yana nuna ma shine ƙarshen gurin, end point kenan. Sai ka clicking. In ka zo end point ɗin nan ma zai nuna ma, sai ka clicking. Shikenan, ka haɗa su. Ka gane? To yanzu ba mu fara komai ba. Yanzu ina nuna ma kawai abin nan ɗin ne, tools ɗin. Wannan shine construction line. Construction line ɗinka shi ana yin shi ne za ka sa center line. Ka gane? In za ka sa center line, za mu zo duk mu yi shi.
Ka gani? In ka ga yana rawa, yana baka kwana-kwana, ka danna F8 ko kuma ka kashe auto mode ɗin a nan gurin, ya baka straight line. Ka gani? Sai ka clicking kawai, kana ɗora kawai ka clicking a kai kawai. In za ka copying, kaga kai ka zo modifying tool, ka yi copying, ɗauko shi, ka sa shi a nan. Shi kenan fa. Amma za mu zo mu yi shi gaba ɗaya, za mu zo mu yi sosai. Kar ka damu, kawai dai wannan ina nuna ma ne. Ina nuna ma yadda amfanin abubuwan ne. Wannan polyline. To yanzu in gaya ma amfanin polyline ne yanzu. Kawai to polyline yana nufin kawai tisa abu. Kamar kawai ka tisa shi, ka gane? Ka tisa shi, abin bai ma ba, kana so ka tisa shi ya yi baƙi sosai. Amfanin polyline kenan, kawai kamar ka sa double line a guri ne. Ka gane? Kaga na goge shi kuma wannan line bai gogu ba. Kawai kamar ka sa double line a abu ne. Wannan shape ɗin kuma baka da wani buƙatan shi. Ka gane? Baka da wani buƙatan shi saboda polygon ne. Number of side da kake so, wannan ya sa mana 4, sai ka sa enter. Sai ka zana, zai zana ma shi. Inscribe ne ko circumscribe, ka zaɓi wanda kake so. Ka gani? Duk abin da kake so zai yi ma. So wannan baka buƙatan shi ma. You don't need it. Me za ka yi da shi? Ba mechanical drawing kake yi ba. Wannan ne dai kake buƙata. Rectangle. Misali in ka yi zane kana so ka yanke abu. Kana so yanzu na sa layuka a nan gurin. Bari in sa construction line a nan. Sorry, line na ɗauko. Construction line. Ka gani? To let's say bari in offsetting ɗin wannan. Offset 500. Ina so nuna ma wani abu ne kawai. Za mu zo mu yi abin normal. Wannan kawai example nake yi saboda dan dai ka gane concept ɗin abubuwan. To ina so na trimming ɗin wannan abun. Sai ka ɗauko trim ba? In ka ɗauko trim dama sai ka ɗauko shi ne, sai ka bashi command by pressing space bar ko kuma ka right click, anyone. In ka ɗauko shi haka, sai na right clicking. Ka gani? Zai nuna ma, za ka ga rubutun ma ya ɗan fi tsayi. Ka ga farko da na ɗauko, ka ga rubutun bai da tsayi. In ka danna space bar, to ka ga ya ƙara tsayi. To ka bashi command kenan. In kai haka, to ka san me yasa yayi? Saboda ya ga akwai wannan boundary ɗin a nan gurin. Bari in cire wannan, bari ina zuwa. Control Z. Bari in cire wannan boundary ɗin a gurin. Ka sa a zane babu boundary haka. Bari in cire shi boundary ɗin nan da nan. Ka gane? Cire nan da nan. Na saman kawai da na ƙasan muke da shi. Ka gane? To yanzu let's say a ce zanen mu na nan gurin. Ta yaya za a yi ka trimming ɗin shi? In ka ɗauko trim ba zai yi ba saboda bai san ina zai tsaya ba. So amfanin rectangle ɗin nan kenan. Yanzu let's say zanen mu daga nan zuwa nan ne. Ka gane? To sai ka trimming ɗin sauran. Yanzu zai trimming ma shi. Ka gan shi? Shi kenan kawai amfanin trim kenan. Amfanin trim kenan. So za ka iya goge wa'innan na cikin in ka ga dama. So arc, arc. Misali in kana so ka sa arc a guri, three line arc, ka gani? In kana so ka sa arc a guri, in akwai arc a guri. Wannan arc ɗin ana kowane irin arc za ka sa, ka zo ka yi trimming. Let's say wannan ya nan gurin nake so in sa shi. Ka ga yin trimming ɗin wannan. Ka ɗauko trim ɗinka. Ka gan shi? Ka gan shi ko? Kawai yadda ka ga dama za ka sa shi. Arc. Let's say ina son ɗan ƙaramin arc a nan, a ta nan gefen. Za ka iya cire auto mode arc ɗin da ɗauko kuwa. Arc. You have to select two places. Waje guda biyu. Three places ne ma, three point arc ne, amma yana recognizing ɗin guda biyu. Ka gani da na abin da ya sa bai yi ɗazu ba saboda guri ɗaya kawai nake abun nan. Let's say a nan nake so na sa arc ɗin. In ka zo kai haka, sai ka ɗan trimming ɗin wannan kawai. Ka zo ka ɗauko trim, ka ba shi command, ka trimming ɗin wannan. Ka to ka trimming ɗin wannan. Sorry. Control Z, ka trimming ɗin wannan haka. Ka gani? Ka gani ko? To yanzu sai me? Sai circle. Shi ma dai gashi nan dai.
Kawai shi zanawa za ka yi, ka ba shi radius da kake so. Shi ma ba ka da wani buƙatan shi. So wannan kuma cloud. Kamar in kana so ka ɗan yi kawai wasu rubutu kawai a guri. Irin misali 'yan architectural ne suke amfani da wannan. Let's say sun yi zane, sun gama zane, suna so su ɗan nuna cloud, hadari, irin cloud na sama ba, sai su ɗan yi wani abu kawai haka. Ka gane ai? Amma mu ba ma buƙatan shi. Sai wannan spline, shi kuma gashi nan. Dole shi sai ka kunna, sai ka bar auto mode ɗin nan a kunne. Wannan ko ka danna F8 sai wannan ɗinka na yawo gaskiya. Ka gan shi? Let's say akwai aiki da kake so ka sa abu haka, abu kaman haka. Ka gane? Let's say kawai haka kake son shi. Sai ka danna enter kawai. Shikenan. Let's say haka kake son shi, shikenan fa. Haka za ka yi shi kawai. Ka gane? Akwai irin abubuwan da za ka ga kana so ka sa irin wayannan abubuwan. Kawai let's say arrow ne kake so ka sa, amma kana son arrow ɗin ya zama kwana-kwana haka. Sai kawai ka zo ka yi arrow head ɗinka a nan wurin. Ka zo nan ka yi arrow head ɗinka a nan. Za ka iya mirroring ɗin wannan. Bana so, I don't want us to go into this, but let me just take it. Ka mirroring ɗin shi, ka ɗauko shi haka, ka dawo da shi ta nan gurin. Ka gani? In kana so ya ma straight ne, sai ka kashe wannan abun kuma. In straight kake so ya tafi kenan. Amma ba straight ba ne, dole ka bar shi a wannan. Ka ba shi angle da zai wannan. Ka ga angle ɗin? Angle ɗin yana ta rotating, ka gani? 172, one waye. Dama wancan ka riga ka san angle da ka sa shi. To angle ɗin ne za ka sa wannan ma. Ka gane? Erase source object, za ka sa no, enter kawai. Ka ga arrowhead ɗinka, misali kana so ka abun nan, sai ka ɗan mayar da wannan baƙi ƙirin. Za ka gani dai za mu zo muyi abubuwan da practical example. Wannan kawai ina nuna ma ne, this is an introduction. Ka gane? To sai wannan shi ma ellipse arc ne. Ka gani? Ellipse. Duk wannan baka da wani damuwa da su. So sai duk wannan baka da damuwa da su. Sai wannan kuma hatch. Hatch, in kana so ka hatching ɗin ko column, ka gani ma ya nuna ma. In kana so ka hatching ɗin column ko wani abu dai haka, ko kan kwano, in ka gama zanen ka kana so ka hatching ɗin kwano yadda za a gane wannan kwano ne, to gashi nan. In ka ɗauko hatch, sai ka shiga nan swatch, ka zaɓi wanda kake so. In baƙi ne wannan, in na column ne sai ka ɗauki baƙi solid. Da wani a sabo za ka ga yana nan ne ISO ko ANSI nan. Sai ka zo other predefined, sai ka choosing wannan, in wannan kake so, sai ka ce okay. Sai ka zo nan add pick point, ka selecting ɗin inda kake so ya sa ma abun. In ka selecting sai ka danna space bar sau biyu. Ka gani? Ka gani ko? To bari ka ga wani abu kuma. Bari in copying ɗin wannan, ajiye shi a nan. Deleting ɗin nan. Bari in sa wani kala ka gani. Me za ka sake yi? Hatch. Kuma in kana so command ɗin da ka ɗauko da ya sake dawowa, kamar ɗazu da na ɗauko delete button. Kaga na ɗauko delete ko? Let's say delete, na goge wannan. Ko? To in ina so yanzu delete da na ɗauko yanzu ya sake dawowa, sai in danna space bar. Kaga ya dawo. Ka gani? Command ɗin da ka ɗauko previously, in kana immediately fa, ba wai wanda ka ɗauko tun ɗazu ba. In kana so ya dawo, space bar kawai za ka danna. Kar ka sha wahala. Wannan shortcut ne. To yanzu wannan zanen na goge yanzun nan, in ina so ya dawo sai in danna Control Z. Undo kenan. Ka gane? Undo, ka undoing ɗin wancan gogewan da na yi ɗazu. Control Z. Ka gane? To in ka danna abin nan kuma, hatch a nan gurin, sai still sai ka shiga nan. Sai ka shiga nan. Yauwa, sorry.
Sai ka shiga nan. In ka shiga hatch, kaga is already on solid. Solid ɗin da kake amfani da shi da, to nan za ka clicking. Instead ka clicking ɗin nan, kaga sunayen kawai yake nunawa, baya nuna ma hoton abin da za ka sa. To nan za ka zo ka sa nan, to ka fara, ga su nan daban-daban, ga su nan. Nan sama za ka dinga taɓawa ya dinga canza masu. To ga wanda ake sawa na kwano misali. Let's say a ce wannan kwano ne nake so na sa. So sai ka sa add pick point. In baka sa add pick point ba, ba zai yi ba. Sai ka sa a nan. Ka gani? Kuma za ka iya ƙara girman wannan, amma duk dai bari in muka zo scaling za mu abun nan. Kaga scale ɗin a nan gurin 1 ne, za ka iya canza shi, let's say 5, don ka san ka gane me nake nufi da kyau. Kaga yadda ya ƙara girma. Ka gani? Za ka iya canza kalan shi, ga color, ka maida shi yellow, ka maida shi ja, duk abin da kake so ka yi shi, abin da kake so. Ka gane? To yanzu me ya rage? Abin da ya rage shine, to sai mu dawo ta nan gurin. Sai mu dawo ta nan gurin. Wannan dai ka san erase ne, gogewa. Wannan copy. In ka ɗauko copy tool ɗin, ka yi highlighting ta haka, ta haka na ce ka dinga highlighting, ba ta haka ba. Ka gane? In ka yi ta haka ba lalle ba ne ya selecting ma komai da komai da yake gurin. Kaga wannan an yi sa'a ya selecting komai da komai. Amma yawanci za ka ga bai selecting ma ba duka abin da kake so. Za selecting wasu ne zai bar wasu. Amma in ka selecting daga ƙasa haka, kaga ya nuna ma green ɗin nan, yes, it's okay. Bayan ka selecting, sai ka right clicking. Yanzu yana nuna ma ka ɗauko abin kenan, ka ɗauko shi. Ina kake so ka ajiye shi? Ka ajiye shi a nan. In guri ko wani irin, ko duk yadda za ka yi dai, how many places you want to copy it to, za ka copy ɗin shi. Ka gane? To yanzu kaga line nan is not straight. Let's say you want it to be straight, kana so ka jera su ne direct a nan haka. Sai ka sa, ka danna wannan abin ko ka danna F8. Kaga yanzu is on a straight line. Sai kana ajiye su kawai. Ka gane? To yanzu sai me? Sai mirror. Mirror shine kawai in ka yi zane, a ce zanen, let's say wannan yanzu zanen nan akwai irin shi a ta nan gefen, iri ɗaya sak. Wannan yana kallon ta can gefen. Ka gane? Let's say wannan gini ne, an yi wannan ta nan gefen, the same thing a yi shi ta nan gefen haka. Kana so ka mirroring ɗin shi, in ka highlighting ɗin duka haka. Bari sake yi, in aka ɗauko mirror ɗin, ka highlighting ɗin shi gaba ɗaya, sai ka right click, sai ka zo specify points of mirror line. Wannan kamar reference point ne, kamar reference point ne. Sai ka ɗauko shi ta ina kake so ya mirroring ma, sai kana shifting ɗin hannunka. Ka gani? In ta nan ne, in ta nan gefen ne, ka dinga shifting ɗin hannunka kawai. Ka gane? In ta nan gefen ne, in ta nan ta ƙasa ne, in ta sama kake son shi, duk dai kawai za ka na jujjuya hannunka ne. Ka gane? Za ka na jujjuya hannunka ne kawai. In kuma ka ga baya juyuwa ta inda kake so, still ka danna F8 ko kuma ka kunna wannan abun kawai ka ajiye shi ta yadda kake son shi. Ka gane? Amma straight muke son shi ai. Sai ka bar wannan abun a kashe. Let's say muna son shi ta nan ne, sai ka danna, sai ka clicking. In ka clicking ba zai yi ba, sai ya nuna ma erase source object. Yana tambayan ka ya goge ma wannan kenan, wannan ɗin nan da kake so ka mirroring daga shi. In zai goge ma ne, ka sa yes. In ba zai goge ba, ka sa no. Bari mu bar mai no ɗin nan, za mu zo mu yi mai yes ma. Mai no ɗin nan, in no ne, sai ka danna enter kawai. Kaga ya mirroring ma wannan da ka sake yin shi daga farko. Kaga ya mirroring ma kawai zuwa nan gefen. Ka gane ai? Yawwa. To yanzu a ce ina so na mirroring ɗin wannan mirror. Ina so na mirroring ɗin wannan. Na zo, kaga ta can gefen nake so na mirroring ɗin abin ɗazu. To wannan kuma ta nan gefen nake so na mirroring ɗin shi. Ta nan gefen. Ka gane? Ta nan gefen. Example kawai nake yi. Let's say na yi haka. A ce na gama zane ne, kai, na yi mistake. Ta nan gurin ya kamata zanen ka ya kalla. Ka gane? In ka yi mistake, to mirroring kawai za ka yi. Kaga in ka yi mirroring ya kalli ta can gefen, Yana nuna tambayan ka erase source object, sai ka sa capital Y, Y a gurin kawai, sai ka danna enter. Kaga ya goge wancan, ya bar ma wannan. To bambancin kenan. A gane bambancin kenan. So the next thing now a nan shine me? Array. Wannan baka da damuwa da shi. Sorry, offset. Offset kuma shi ka san me offset? Offsetting kawai in kana so ka offsetting ɗin abu nan, ka bashi distance ɗin shi, distance da za ka bashi ka offsetting ɗin shi. Ka gani? Wannan yana tare ne, shi yasa ka ga yana offsetting gaba ɗaya. Shi yasa ka ga yana offsetting ɗin shi gaba ɗaya. So za mu zo mu discussing about that ma in kana so ka breaking ɗin abu da suke tare. So offset mun gama. Array kar ka damu da shi, is the same thing kamar kai copy na abu. Move, yanzu kana so ka moving ɗin wannan, ka highlighting ɗin shi, sai ka right click, ka ɗauko shi, ka kai shi inda kake so ka ajiye shi. Kaga ya moving, move kenan. Rotate, shi kuma rotate in ka ɗauko shi, ka highlighting ɗin shi, sai ka right click, ka rotating, kai ka ɗauko shi, ka rotating ɗin shi yadda kake so. Ka gani? At an angle da kake so ka yi shi, ka rotating ɗin shi duk yadda kake so, duk yadda ka ga dama. Sai me? Scale. Shi scale ana ƙara girman abu ne ko a rage girman abu. Let's say wannan abun yanzu ya yi ma girma ko ya yi ma ƙarami, ya za ka ƙara girman shi ko ya za ka rage girman shi? To normal scale, shi normal scale kuma shi yana nan ne a 1.0. Ka sani a zane shi a 1.0 ake barin shi, scale ɗin shi. In kana so ka ƙara girman shi ne, za ka na ƙarawa 1.2, 1.3, 1.4, ko kuma ka rage shi 0.9, 0. Amma standard 1 ne normal scale ɗin zane. Ka gane? To yanzu ka ɗauko scale ɗin, sai ka highlighting ɗin zanen ka gaba ɗaya, sai ka right click. Kaga yanzu yana tambayan ka specify base point, kawai ka clicking ɗin kowane guri. Kaga already yana 1. To ina so in ƙara girman wannan abun, sai ka sa let's say 2.0 kawai, 2.0, sai ka sa enter. Kaga ya ƙara girma. Kaga ya fi sauran girma yanzu. To haka ake scaling. To ina yanzu ina so in mayar da wannan ɗan ƙarami ya fi wayannan ƙanana. Already yana 1 ne. Still na gaya ma ɗazu, in kana so ka dawo da command ɗinka, kawai space bar za ka danna. Kaga ya dawo min da scale ɗin. Scale ɗin zai dawo ma da shi automatically in baka yi wani abu. In ka highlighting, sai ka right clicking, ka sa a nan, sai ka sa abin da kake so ka sa. Kaga already wannan ya kawo ma 2.0 ne, sai ka sa a 1.0 tukunna first. Kaga bai canza komai ba. Sai ka sake danna space bar, ka highlighting ɗin shi, ka right clicking, sai ka zo nan ka sa 0.5 mu gani. Kaga ya ɗan yi ƙarami, ka gani? To haka shi amfanin scaling kenan. Shi kuma wannan stretch, stretch kawai ƙara girman abu ne. Kaman wannan abun yanzu ina so in ɗan ƙara stretching ɗin shi, in mayar da shi ya ƙarasa ta nan gurin. Kana ganin shi? Ka gani? Ba zai canza ma komai ba, kawai zai jawo ma shi ne. Bari in sake ɗaukowa ka gani. Stretch. Ok, bari in yi na sama. Ai, but you make sure ka danna F8, line ka na straight. In baya straight zai karkace. Ka gane? Stretch. Ɗauko shi, ka highlighting ɗin shi, sai ka right click, sai ka janyo shi ƙasa yadda kake so dai. Ka gane? To, the next thing is what? Trim da extend. Wannan ka riga ka san su. Trim da extend. Ka trimming ɗin abu, ka rage shi, extend kuma ƙarawa. Ka gane ai? To, ta nan sama kuma ta na ma bayanin abin da yake ta nan da abin da yake ta nan gefen. To ta nan gefen fa, ta sama fa, kaga akwai file. Shi wannan zaka exporting ɗin zanenka ne zuwa wani guri, ko kuma ka wannan dai kar ka damu da wannan, ko kuma kana so ka sake sabon zane, new drawing, ka gan shi? In kana so ka sake sabon zane ma, za ka iya danna Control N kawai ma akan keyboard ɗinka, zai kai ka sabon zane. To zan nuna ma dai important abubuwa a nan gurin wanda ba za a rasa ba, ba dai komai ake amfani da su ba. Kaga nan plot kenan. In kana so ka print, ka mayar da abu PDF, za mu zo mu yi shi. Sai wannan publish, wannan cut, cutting ɗin abu.
Amma duk baka buƙatar wayannan abubuwan. Copy. Wannan copy, in zaka copy abu zuwa wani page. Ka gane? Zuwa wani page. Misali, ka ga na nuna ma copy ɗazu, wannan copy ɗin. Ina so yanzu in copy wannan in ajiye shi a wasu gurare a nan. So amma yanzu a ce wannan ɗin yanzu ina so in copy ɗin shi zuwa wani page daban. To wannan copy za ka yi amfani da shi. Copy clip. In ka yi amfani da wannan copy ɗin ba zai yi ba. In ka yi haka, ka highlighting, ka right clicking, to ya riga ya copy ma to clip. Sai ka je wancan zanen, amma ba za ka rufe wannan ba, sai ka minimizing. Sai ka je wancan zanen da kake so ka pasting a kai, sai ka je ka pasting a gurin, a page ɗin. Ka gane? In za ka fita daga page kenan, wannan copy za ka use. In a cikin page ne kuma duk za su yi aiki, wannan da wancan ne. Paste ɗin ma haka, in za ka pasting, ka ga abin da na ɗauko ɗazu, ka gan shi nan, abin da na copy. A ce wani page ka tafi yanzu, in dai baka rufe wannan zanen ba, zai pasting ma shi a gurin. So sai menene? Sai match properties. Match properties. Kaga dai bari in canza wannan ya zama kalan nan ya zama ja. Ka gane? Kaga wannan yanzu ya zama ja ko? To wannan match properties yana nufin za ka haɗa wani abu da wani abu. In ka ɗauko match properties ɗin, ɗauko match properties ɗin, kaga wannan ja ne. Ya ce select source object. Wani source, daga ina ne kake so a ɗauko shi? Gashi nan. Select destination object. Nan ne nake so shi ma ya dawo ja. Ka gani? Shikenan, ba sai ka sha wahalan zuwa kana caccanzawa zuwa ja ba. Kawai ka ta tattaɓawa kawai, duk za su koma ja. In wayannan ma kake so su koma ja, su ma za su koma ja. Ka gane? To, cancelling ɗin wannan ko ka danna escape key. So sai wanne ne? Nan dai ba wani, sai pan. Shi ga amfanin shi. Shi yana amfani ne in mutum ba shi da mouse. Exit. Pan. Ka ɗauko shi haka. Irin in za ka ɗan matsar da zanenka, in ba ka da mouse kuma yana ɗan baka wahala, sai ka ɗauko pan kawai ka matsar da shi haka. Kamar hannu ne ai, yana matsar ma da abu. In za ka fita daga ciki, in kana so ya fitar ma daga ciki, ka danna escape ko kuma ka right clicking ka danna exit. So wa ga wannan kuma, chamfer da fillet duk aikinsu ɗaya ne. Ɗaya yana chamfering ne, ɗaya kuma yana sa radius. Ka gane? Amma kar ka damu da wannan yanzu saboda kar abin kar ka rikice. Amfanin shi shine, let's say kana da, bari in trimming ɗin wannan. Okay. Eh, bari in trimming ɗin wannan ka gani don ka gane da kyau. Okay, gogewa. Wani guraren za ka ga baya ba zai yi trimming ba. To in ka ga bai yi trim ba, sai dai ka goge shi kenan. Ba zai taɓa yin trim ba. Ka gane? To bari in ɗan matsar da wannan baya kaɗan. Bari in ɗan matsar da wannan baya. Ka gani? To let's say nan gurin ina sauri. Bari in goge wannan don ka gane da kyau. Nan gurin let's say ina sauri, bani da lokacin da zan zo kawai in haɗa su, in haɗa wannan da wannan ya rufu. Ina so gurin ya rufe. So kawai sai ka ɗauko fillet ko chamfer, kowanne ka ɗauko. Ya ce select first line, sai ka selecting. Wannan yana in bold, in wannan ne, in block, shi yasa ka ga yake haka. So bari ka gani. Let's say muna da something like this. So sai in ɗauko fillet ɗin ko chamfer, anyone. Ya ce select first line, sai ka selecting. Select second line, sai ka selecting shi ma. Kaga ya rufe mun shi. Duk wannan shortcut ne, ba sai ka ɗauko layi kuma ka zo kana ta haɗa su ba, kana ta shan wahala. Automatically zai rufe ma shi. To kaga wannan da bai rufe mun shi ba ɗin nan yana block ne. Kaga in ka taɓa guda ɗaya duk suna tare. To bari yanzu in faffasa su. Faffasa su ya zama kowanne yana nan on its own.
Sai ka ɗauko explode, za ka ɗauko explode, ka exploding, from its name ma explode, ka buɗe abu ko kuma ka fasa abu. Sai ka highlighting ɗin shi, sai ka right click. Ya riga ya faffasa ma, kaga they are all individual yanzu. To za ka gani yanzu zai haɗa mana shi. Yanzu sai ka sake ɗauko chamfer ka ko fillet. Ya ce select first line, ka dinga kallon command a AutoCAD. Command yana da amfani, zai taimake ka. Select first line, sai ka selecting. Select second line, sai ka selecting. Kaga ya rufe mana shi ko? So amfanin explode kenan, ka wannan ɗin shi da chamfer. So sai nan ƙasa fa, nan snap mode, ka bar shi kawai haka, za ka taɓa shi. In ka ga AutoCAD ɗinka na misbehaving, to is either nan gurin ne ya samu damuwa. Snap mode ɗin nan zai na snapping ma abubuwa. Misali dimension, in ka yi dimension a nan, daga nan zuwa nan, za ga ya tsalle ya koma ta sama. To snap, ka je ka kunna wannan abun kenan. In ka ga yana ma wannan abun, to shine za ka zo nan kawai ka danna shi kawai, shikenan ya kashe ma shi. Wannan kuma grid, ka sa akwai masu amfani da grid line in suna zane a kan screen. In ka taɓa shi haka, ka ga wasu ƙananan grid da ya kawo masu. Haka 2010 grid ɗin 2010 yake. A gani wasu 'yan ƙananan grid. In na sake taɓa shi yanzu zai fita, shikenan. Wannan polar tracking shi ma, in ka ga AutoCAD ɗinka na shirme, kawai ka zo ka taɓa wannan abu. Za ga yana, especially a dimension. Amma in baya komai, kawai ka bar wayannan guraren haka, ba abin da kake buƙata da shi. Sai auto mode, wannan wanda muke gyara layi ya zama straight ko kuma kana son shi a angle, a corner. To sai wannan duk dai ga su nan dai. Line weight, za mu zo duk za mu zo mu yi wayannan. Ba na so in kai ka da nisa ka zo baka gane abubuwan ba. Bari mu tsaya a nan. In the next video za ga na nuna ma wasu abubuwan daban-daban kuma. So akwai setting ɗin layers ma, no need ka yi duk wayannan abubuwan, ka gane? To tunda ba wai zane za ka na yi na architecture ba. To amma in zane za ka na yi na architecture, shine za ka setting ɗin layers. So yanzu dai bari mu tsaya nan, in Allah ya yarda za mu ci gaba.